Yau Laraba ita ce Laraba ta ƙarshen wata, kuma dama shi wannan aiki Larabar ƙarshen wata ake yin sa, wadda daga ita wata ya ƙare, ma'ana dai daga ita ba wata sabuwa, in ta zagayo a wani watan zata zo. To a ita ake yi, amma ba lallai sai wannan watan na Sha'aban ba. Misali, Larabar ƙarshen watan Ramadan za a iya yi, Larabar ƙarshen watan Shawwal. Yanzu dai wannan idan ya wuce wannan Laraban yau baka yi ba, to sai kuma Larabar ƙarshen watan Ramadan, sai kuma ta Shawwal, haka dai. Shi dai a Larabar ƙarshen wata ake, kuma aiki ne na jalabi. Dalilin da yasa muka fito da shi saboda kamawar watan Ramadan da zai shiga, akwai hidindimu gaban mutane da dama. Saboda haka yana da kyau a yi jalabi saboda samun abinci, abin sha, abin buɗe baki, abin sahur, sannan kuma da hidimomi na yara duka da za a yi a cikin wannan wata. Allah ya datar da mu, Allah ya buɗa mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yadda aikin yake gashi nan, wato zaka yi alwala, kai alwala in lokacin nafila ne kayi, idan kuma lokacin da ka samu aikin ba lokacin nafila ba ne, kamar bayan la'asar da ba'a nafila, to shikenan sai ka zauna kayi istighfari, nafila kuma kowace sura kayi istighfari, miftahul amal, istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100. To bayan nan sai ka karanta Alam nashrah. Alam nashrah zaka karanta ƙafa bakwai, sai ka karanta Wattini wazzaitun ƙafa bakwai. Alam nashrah surar gaba ɗayanta, Suratul Tini ita ma gaba ɗayanta, wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadhal baladil amin zuwa ƙarshe, ƙafa bakwai. Sai ka karanta Suratul Nasri, wato idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, ko Suratul Fath ko Suratul Nasr dai, sai ka karanta ta ita ma ƙafa bakwai. To sai kuma Suratul Ikhlas, sai ka karanta ta ƙafa bakwai. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To idan kai wannan ƙafa bakwai bakwai, kaga aikin, to sai ka ɗaga hannu, sai ka roƙi wadata da yalwa da buɗi. Ya Allah, ga wata zai shigo na Ramadana, ana buƙatar hidindimu da kaza da kaza da kaza. In kai wannan addu'an sai ka shafa. To yadda aikin yake kenan, a ƙarshen Larabar ƙarshen wata ake yi. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.